وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo da jinjina su kara tabbata ga Allah, tsira da aminci su kara tabbata ga annabi mu Muhammad dan Abdullahi da alayensa da waɗanda sun kabi su da kyautata har zuwa rana ta ƙarshe. Bayan wannan, muna su masu yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya rayar da mu ya kai mu yau ranar Lahadi 10 ga watan 2, hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina yau tana da shekara 1448, wanda wannan ya yi daidai da yau 26 ga watan 7, miladiya shekara ta 2026. Cikin iyawa Allah da kaddara sai ya sake kaddara mu haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin gidan Alhaji Ibrahim Jadi a Kwanga. Ba mu gushe ba muna roƙon Allah shi gafarta mu Alhaji Ibrahim Jadi a Kwanga. Duk laifukan da ya masa, Allah shi tausaya mai, Allah shi yahe mai, tare da sauran yan uwa musulmi baki ɗaya. Mu kuma Allah ya sa mu rayu musulmi masu imani, Allah ya karɓi rayukan mu muna musulmi masu imani. Bayan wannan, yan uwan ba kuma tawa, muna cikin littafin mu na Riyadus Salihin, cikin na babban malamin nan Imam Nawawi. Cikin littafin Riyadus Salihin muna cikin babin abin da Allah ya tattali ga yan aljanna, saboda mu yi ayyukan da za su sa mu Allah. Annabi ya faɗi waɗannan abubuwan da Allah ya tattali ga yan aljanna dan mu yi kwaɗayin yan ayyukan da za su kai mu aljanna. Allah ya sa mu ciki. To, za mu tashi a cikin wannan babi hadisi na 7, kuma wanda shi a hadisi na 1886 a cikin littafin Riyadus Salihina. Muna kusa kusan ƙarshen kai ƙarshen littafin Allah ya so. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah ya ce: inna fil jannati, lalle tabbace a cikin aljanna, la shajaratan, akwai wata itanya, yasiru rakibul jawadul mudammar sari'a, wanda an mahayin doki, ƙosasshen doki mai sauri. To kaje irin dokin da ƙosashe kuma mai gudu, to zai yi tahiya mi'ata sanatan, tahiyar shekara 100, ma ya kadauha, bai iya hita daga cikin ƙarƙashin wannan ita yadda cikin aljanna ba. Wace irin itanya ce wannan? A kawai wannan shi daga cikin umurul gaibiya, iman ɗaya da kai da su. Yanzu duk wani icce da an ka ce icce na guda ɗaya ya ba da inuwa, duwar ta ba da inuwa, an ka ce ko ƙaramin yaro mai tatta ya yi mintuttuka shi na wuce wannan inuwa, yana tara daga cikin ƙarƙashin. To ka ji kuma ka je wa da annabi ya ce yasirur rakibul jawada, aljawada doki, almudammar wanda yake ƙosashe kyayayye, sari'a kuma ba wai mai taya da kin ba, mai sauri. To sai ya yi shekara guda yana taya baiwa da canye wannan yawan tanyen nan ba. Aljanna ne muta ya kamata a ci mu tashi mu bide ta. Muttafaqun alai. Warawahu fi sahihaini, warawai yahu yawwa, Bukhari da Muslim sun rawaito shi wannan hadisi fi sahihaini, a cikin ingantattun littafin wannan guda biyu, Bukhari da Muslim. Aidan min ruwata Abi Hurairah, ta hanyar ruwa Abu Hurairah radiyallahu anhu qala, amma ta ruwaya Abi Hurairah abin da ya ce yasiru rakibu fi zilliha. Kun jiya, mahayan dabba zai yi tahiya cikin inuwar wannan itanya mi ata sanatan, ta shekara 100, ma ya kadawa, bai wada yanke a ce ya canye inuwar wannan itanya ba. Allah ka samu aljanna. Hadisi na gaba wanda yake shine hadisi na 8 ƙarƙashin wannan babi, kuma shine hadisi na 1887 a cikin wannan littafi na Riyadus Salihin. Wa an har yanzu dai daga gare shi, shi Abi Musa ran nan mun yi muku bayani, malamai sukan ce kawai in an ka ce an samu hadisi daga wani, to bai gwa kuma akwai maimaita suna ne, sai da ya ce wa anhu, shi a balaga da gare shi, shi wanda ya kawo wancan hadisin. Qala, ya ce inna ahlal jannata, ko inna ahlal jannati, lalle yan aljanna, la yatara'auna ahlal ghuraf min fawqihim kama yatara'auna al-kawkab ad-durri al-ghabira fi al-ufuq min al-mashriq aw al-maghrib. Lalle yan aljanna za su ga waɗanda a cikin guraf, ɗakuna, min fawqihim, da asaman su, yadda kuka ganin al-kawkab ad-durriyu, tauraruwa mai tsananin hasken na, alghabira, mai haske, cikakken haske, fil ufuqi, in ka dibi sama, min al mashariqi, inda rana ka huduwa da gabas, Awal magharibi, ko yamma, yadda in ka gani kaga ga tsinkan tauraruwa wannan mai tsananin haske, to haka waɗanda a bisa In kuna ƙasa, waɗanda a cikin gidaje ko ɗakuna na sama, haka za ku ganin su, littafadul ma bainahum, sabida fifikon da a tsakaninsu. Aljannan ma mataki mataki. Idan aikinka ya kai ka aljanna, aikina ya kai ni aljanna, aikin wancan ya kai shi aljanna, amma aikina ya ɗara naka, sai ya zama benen da an ka bani ya ɗara naka. To daidai wannan lokaci in kana son ka gana, in ka hanga yadda ka san nan duniya, misali annabi kani in mun ka daga kai tauraruwa in ta hito da gabas mai hasken nan ko nan yamma, yadda ka ganin ta haka zaka tsinkan ɗakin wancan da sama gare ka, shi ma haka zai tsinkan wancan ɗaki. To kuma aikin lahira ba irin duniya, babu sama balle ka ce to shi wancan babu sama, babu iyaka misali. Amma sai dai ku za a samu aljanna gwargwadon kowa, gwargwadon aiki ne. Ya tara auna haka za su kama dubin junansu. Wane kila matakin ku guda, gwargwadon Benin ku guda kenan. Ko duniya ai haka take ko ba haka take ba? Yan ta Abuja gani wata shiya sai kaga tun za ka saye sai an ba ku tsari nan wannan shiya hawa nawa nawa kai, wasu goma goma, wasu biyar biyar, kai mai hawa biyu baka kusan ba kusan sama shiyan nan, wasu biyu biyu haka dai. To haka aljanna misali na su kwaikwayo na suka da yadda aljanna take. Allah Ubangiji ya samu aljanna, ko dai inda bai da benen balle dai Allah ka samu bene mahi zama sama. Allah ya samu dace. Na'am. Qalu, sai suka ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, tilkal manazilul anbiya. To ai wancan wuri inda kaka buga misali ai sai dai annabawa. Tambaya suka yi, manazil masauki na aina annabawa, la yablaghuha ghayruhum, ai duk wanda ba annabi ba bai kai can inda kaka cewa dakunan su can suke tsalle ana tsinka su kamar da aka tsinkan tauraru. Kala, sai manzo Allah ya ce, bala, a a a tabbat, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsewa da wanda hannuna yake gare shi, rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalina. Wallahi mazajen da duk sun kai imani da Allah sun ka gaskanta manzon Allah za su samu can, sun ka gaskantar da manzon Allah. Imani da Allah, kun yi imani da Allah ba sai annaba ba. Ku ɗauki wannan tunanin da kuka yi na cewa mi sai waɗanda sun kai imani da Allah, sai manzon Allah wai sai wa sai annabawa da manzanni, ba su dai ba. Ka san ko nan duniya akwai shubha, duk zamu Allah Ubangiji ya raya da mu mu karanta littafin gaugani. Na daga cikin shubha an ka ce abu addini sai kaga ana tauye mabiya, sai ana ce musu a'a, ai wannan matsayi ba matsayin ku na, matsayin waliyai na, matsayin ba kai ba ka kai can ba. To duk yana daga cikin matsaloli na jahiliya. To gashi manzon Allah ya walwale sai ya ce a'a, kowai imani. To mu ƙara jaddadawa dai, na yi ta cewa ina mamakin matasa irin ku a ce namba abin da bai wuce namba huɗu ba kuma a tambayar mutum sai ya ce waɗanda suka yi imani da Allah ko sun gaskanta manzanni. Imani da Allah yana da sharuɗa guda nawa? Ko ya ƙunshi abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Guda huɗu, madalla. Ina kai muhawala ai da kan garin ga yayi aishi da kace guda uku, guda huɗu mun kace. Na farko, imani da Allah ya ƙunshi kai imani da akwai shi Allah din. To akwai waɗanda su ba su ganin, suna ganin babu shi, ka yadda da akwai shi din. Duk da ko abubuwa hanyoyi gaɓoɓi guda biyar da ka tabbatar da abu ba su iya tabbata ma akwai Allah, amma dai sai ka iman da akwai Allah. Ana gane akwai abu da abubuwa guda khawasul khams. Tura sun ka ce five sense organs. Ana gane abubuwa ta hanyoyi guda nawa? Guda biyar. To shi Allah ba a gane shi ta haka nan, shi yasa na daga cikin imani ɗaya za kai da akwai shi. Ana shaka a ji Allah, ana ɗan rafa a ji Allah, ana saurara a ji Allah, ana ganin Allah, ana taɓa a ji shi. To da wannan wani wanda ba musulmi ba yana karantar da yara geography, sai fara koya sai sa musu aqida ta babu Allah. Sai ya ce ko mina ne ana gane shi da five sense organs. To Laraba suka ce khawasul khams. Sai ya ce ana jan Allah an ka ce ba a ji, ana ganin Allah ba a ji, ana shaka a ji, ana kaza. Sai ya ce to idan kenan babu shi. Sai wani yaro cikin ɗalibai, shi ko ɗan musulmi, ya sha karatu sun sai ya ɗaga hannu haka, ya sha aƙida cewa yana daga cikin iman da Allah ka da akwai shi, yadda ɗaya da kai akwai shi. Sai ɗaga hannu sai ya ce, malam, ya ce lala ina tambaya, malam kana da hankali? Ta shi kuwa da hankali, ai ba shi ba mental na ba. Ya ce, oh lala malam, ina so in ga hankalinka in taɓa in jiya. A bai taɓuwa. In ce to ina son in san sana in ji hankalin naka. Bai son sana, to ina son in ji magana hankalinka kai, ba magana ka ba, hankalin naka in ji tashin magana in jiya. To ina son in gane. Ya ce a to isan ashe mallam mahaukaci ne an ka turo mana karanta su.
Da can waɗancan sun tashi sai ya ce to haka daga nan sai yaro ya tasa kowa daga tunanin tunda mahaukaci na ka magana bai kamata abin maganar mahaukaci. Tunda shi ya ce duk abin da ba a tabbatar da khawasul khams babu shi, to ga ce to kenan ba mahaukaci na ka karantar da mu. Allah ya sauka. To bayan mutum ya yarda da imani da Allah ya kusa waɗannan abubuwa, bayan mutum ya yarda da akwai Allah, sai shi yarda da cewa Allah shi an rabb. Me an rabb? Shi ya tauhidul rububiyya, yadda shi ya halicci komi. Ka yadda to ai wannan har da kahirai sun tabbatar da shi. To bayan shi kaji abin ga sharadi na biyu ko na ya cewa mutum ya imani da Allah, sai ka yarda da cewa kuma Allah shi da ka tabbatar mai uluhiyya, shi da abin bauta. Ba to kuma ba haɗi ba dai kuma a gaba ka bauta kowa ɗin nan sai wa? Sai Allah. To na uku wai na huɗu shine me? Ka yadda da sunaye ne da siffofi ne waɗanda ya ba kai ne ko manzon Allah ya bashi. Wannan shine imani da Allah. Abin da sani dan wayo da hankalin mutum da annabi ya da suka ce ma annabi kenan waga aljanna da kai bayani annaba ɗaya da su samu ta zama ne, sai manzon Allah ya ce a'a, waɗanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah ko? To imani da Allah ya ƙunshi waɗannan abubuwa. Don haka da an ce maka imani da Allah, da an ce maka imani da Allah, suka ce imani da Allah ya ƙunshi waɗannan sharuɗa guda huɗu. To shi imani da manzon Allah fa, tunda manzon Allah ya ce imani da manzon Allah, shi ma ya ƙunshi abubuwa guda nawa? Wallahi kuna ban mamaki abin gana. A'a, kayan mu tai adadin su. Ai shi yasa ni kawo wannan karatun ran nan. Adadin su abin da za a ce ka yarda da manzon Allah guda nawa na? Sharuɗan yarda da Allah, imani da Allah mun haɗu yanzu guda huɗu. Su ko waɗancan ma guda huɗu. Jiba da Allah mun ta faɗi nan ba huɗu ɗai. To na farko yadda za a gane cewa ka yarda da manzon Allah, manzon Allah ne, sai an ka ce na haɗi hannu kawo ka yarda, an ka ce da'atuhu fi ma amara, yi masa biyayya ga abin da duk annabi, ba wai faɗin na imani da manzon Allah ba, sai an ga kana yin manzon Allah da'a, ya an ce manzon Allah ya ce ayi, za ka yi, ya ce a bari, za ka bari, ko ya aikata ko ya ga an aikata, to wannan. Sai ce mi wa tasdiquhu, da kuma gaskanta manzon Allah ga abin da manzon Allah ya ba da labari. Mu yanzu da zo kai ta karaji kace mana ka yarda da manzon Allah, sai kace baka yarda da azabar kabri ba, sai mu ce baka yi imani da manzon Allah ba, don ka rasa sharadi. Tunda shi ya ce mana in mun kai sallah ƙarshen sallah ma mu nemi tsari daga abubuwa guda huɗu, daga cikin su mu ce mi? To ya ce mu ce kai kuma ka ce kai babu ta. To mu ko an ce muna daga cikin imani da shi ka da'atu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara, da gaskanta shi. Ko manzo Allah ya ce ayi kaza, akwai kaza, a bar kaza, don akwai wa'idi na azaba kaza, sai zan baka yi. To kaga ba ka cika sharadi ba. Sai ya ce wajtanabu ma nahanuhu wa zajara, kuma mutum ya nisanci abin da manzo Allah ya yi hani daga gare shi. Annabi abin da fara hani kan shi bid'a, sannan shirka, sannan abubuwan da haramun, sannan makaruhi. Kun gane ko? To mutum ya nisance su, sannan me kuma? Sannan kuma mutum da shi bauta ma Allah, bauta dai inda bauta ta sai abin da annabi ya shir'anta. Baka ta to ina an ka hana? A in ibada ce kai aka magana, ina an ka ce kai ba ga ba to su masu cewa ba a bid'a an yi kaza, to su ina an ka ce ba a yi? Ka zama Audu ga magana ibada wa Allah yu'badallah illa bima shara'a, mutum bai bauta ma Allah sai abin da annabi shar'anta. Ina annabi yayi ko ya ce ayi ko ya gani an yi tabbatar. To wannan shi ya imani. To duk wanda ya waɗannan abubuwa, ya yi imani da Allah, ya kuma yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kun ji zai samu irin wannan aljanna, ba sai annabawa da manzanni ba. Allah ya sa mu ciki. Muttafaqun alaihi. Hadisi na tara ƙarƙashin wannan babi, wanda yake shine hadisi na 1888. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu, daga baban Hurairah Allah shi kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, annabi ya ce, laqabu qausaini fil janna khairun mimma tatlu alaihi shamsu aw taghrub. Yace wala abaka baka biyu wuri cikin aljanna, dan diban ma gwargwaron qaba qausaini, baka biyu. Kowa san bracket ai ko? Nan ne misali bracket, abin da ga ƙa'idar rubutu na larabci, abin da idan kamar mu ce babun babu mai bayanin kaza sai a sa cikin bracket. To duk bayanin abin nan da zai zakkuwa ƙasa gaba ɗaya bayani na abin da a cikin bracket ɗin nan. To kaga shi wannan ɗan abin da inda aka wanda aka sa cikin bracket ba wani ɗan hili ka ci ba, bayani ne da sharhi ne shi da ci abu da yawa. To wa ɗan ɗiban ma gwargwadon ni bracket cikin aljanna ya yi ma alkhairi daga duk abin da rana takan biyo kai ne daga mahudarta har zuwa mahadarta. Ma'ana kenan duk duniya. Aljanna da za a ɗan ɗiban ma wuri mai kama da Shin wai kuna iya gane karatun ko ba ku gane karatun? Bari in kawo muku misali na duniya. Yanzu misali, a ɗan ɗiban ma ɗan hili mai kamar masallacin ga Abuja, ya duk gidan da ka sani Illela, don babu gidan da zai kuɗin ɗan hilin da aka maurin ga, saboda darajar mi ba ɗai ba. Yanzu misali in ka tai ƙauye, sai ka samu gida da nan shina kai misali zuwa ya ƙara hili ko gona, zaka ana tanke a bara 300 gare ta duk gonan nan. Amma ka tona Illela bakin tasha, sai ka ji ana ta ɗan hilin da za a shago, sai ka ji an ce miliyan nawa ɗan hilin da za a shagon wai. Kaga akwai bambancin hilayen na da bambancin mi daraja. To shine Annabi ka faɗa mana, a baka gwargwadon ɗan bracket na cikin aljanna ya yi alkhairi daga abin da rana take tsallakowa kan shi na gabascinta da kuma haɗarta, ma'ana duk duniyar ta yi gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Mu tashi tsaye zuwa ayyukan neman aljanna, shine kuma imani da Allah da kuma yadda da manzo Allah. Muttafaqun alayhi. Hadisi na 10, wanda yake shine hadisi na 1889 cikin wannan littafi na Riyadus Salihin. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas, Allah ya kara ma Anas yadda, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata ga manzon Allah ya ce, inna fil jannati suqan, lalle cikin aljanna akwai wata kasuwa, ya atuha kullu jumu'atin, yan aljanna suna ya atuna ha, yawa suna zo mata su yan aljanna, kowace juma'a za su zo wannan kasuwa. Fata hubbur rihu shimal, sai wani iska ya taso daga hagu, fatahassu fi wujuhim wa thiyabun, wannan iska sai ta watsu ko ta watsa ga huskokin yan aljanna, sai ta da tuwahin yan aljanna tana watsuwa ga huskokinsu. Nan iskan duniya bambanci, idan ya ɗauko in kayi wanka, musamman kana da horon tuwahi, idan ya kwaso ya yaɓa mami suka yi lalacewa suka yi, in suna da hasken mi suka yi daƙunewa suka yi. To amma wannan iskan cikin wannan aljanna yana watsuwa ga huskokin aljanna, yana watsuwa ga tuwahinsu, fa yazdaduna husnan wa jamala. Annabi ya ce sai su ƙara kyau, su ƙara yin ado. Wannan iskan na watsuwa ga sun ƙara yin ado, sun ƙara yin kyau. Fayarji'una ila ahlihim, sai su dawo inda iyalinsu, suna dawowa inda matayensu. Wa qad azdadu husnan wa jamala, haƙiƙa sun ƙara kyau, sun ƙara ado. Fa yaqulu lahum ahluhum, to nan ne matansu za su ce musu, wallahi laqad izdattum husnan wa jamala, mun rantse da Allah, muna muku rantsuwa da Allah, kun ƙara kyau, kun ƙara ado. Wani ka ana an kai hitar da kai, kuma al'ada kai ko ba iska ba ka hito da gidanka, kayan ka jima in ka koma kwalliyar da ka hito da ita ragewa ta kai. To amma su in suka shiga wannan kasuwa, wannan iskar na tasowa, sai suka sai su ƙara kyau, su ƙara ado. Wa antum wallahi laqad istattum ba'dana husnan wa jamala, su ce wallahi kun gane ku bayan kun bar mu gidajen mu koyata, wallahi kun ƙara kyau kuma kun ƙara ado. Allah Ubangiji ka samu aljanna, ka samu aljanna, mu zan cikin irin waɗanda za mu dawo inda iyalin muna haɗin wannan. Rawahu Muslim. Hadisi na 11, wanda yake shine kuma hadisi na 1890. Wa an Sahal ibn Sa'ad, daga Sahal dan Sa'ad radiyallahu anhu, Allah shi kara masa Sahalu yadda. Kamar yadda muka taɓa cewa akwai Sahailu daban, akwai Sahalu daban, kamar yadda su ma mata akwai Sahaila, akwai Sahala. Sahala sunan ɗaya daga cikin sunan Ummu Salama mata Annabi, Sahala. Kamar irin suna ya ce muku akwai Salim, akwai Salim, akwai Suleiman, akwai Salmanu, akwai duk da kuma duk daban. Akwai Amir, akwai Ammar, akwai Umar, akwai Amru, akwai duk daban. Wannan duk musulunci ya zama da su. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, inna ahlal jannati, lalle yan aljanna, la yatara'auna al-ghurfa fil janna, za su ga wannan dakunan na sama a cikin aljanna, kama tarawna al-kawkaba fis sama, kama yadda kuka ganin tauraruwa sai kun leka ku gane ta sama. To haka ɗan aljanna za su ga benayen waɗanda a ƙasa, za su ga ɗakunan waɗanda a sama, yadda kasan muna ganin tauraruwa sama gare mu a duniya. Muttafaqun alayhi. Hadisi na 12, wanda yake shine hadisi na 1891. Wa anhu, da gare shi shi Sahal radiyallahu anhu qala, Allah shi ƙara masa Sahalu yadda ya ce, shahidtu minan nabi sallallahu alaihi wasallam majalisan, yace na halarci majalisi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasafa fihi aljannata, wannan majalisin da na halarta Annabi ya siffanta aljanna hatta tantaha, har Annabi ya kai ƙarshen dai bayanin siffofi siffofi irin na aljanna.
Sun maƙala fi akhiri hadisi, ya ce to can ƙarshen hadisi ne sai annabi ka ce musu ƙarshen labari ne, fiha ma la ainun ra'at, a cikin aljanna akwai abin da idanu ba ta taɓa gani ba na ni'ima. Wadda misa manzo Allah ya mana waɗanga hadisan yanzu ba ga sunan ba yanzu su ashiru na ta gane in yanzu ya ci gaba da mana bayanin roman gane sai ka ji kowa na yau to ko can naka shirya aiki. To amma ga annabi ne ya ba mu romo aljanna, kuma an faɗa mana aikin da kake aljanna kuma mun ki dagewa. To duk annabi ya faɗa mana ya ce cikin aljanna akwai abin da idanu kuma ainun babu wata idanuwa da ta taɓa ganin wannan ni'imar, wala uzunun sami'at, kuma babu wata kunne wadda ta taɓa ji. Kila in ka faɗi wani abu sai wani ce a ko ni na taɓa ji ne ko gidan rediyo ko wani ya faɗi. To akwai ni'imar da babu wata kunne da ta taɓa jinta cikin aljanna. Wala qadara ala qalbi basharin, akwai abin da na ni'ima wanda bai taɓa kaddartawa ba ko haɗaruwa cikin zuciyar wani ɗan adam ba ko cikin wata zuciya ba. Sun makara sai ya karanta wannan ya ce ta tajafa junubuhum anil madaji, muminan kirki Allah na ba da siffar su ya ce a'a sasannin jikinsu na nisanta shinhidinsu, ba su zuwa tun farkon dare su kwanta bisa shinhida har gari shi waye suna sama, tashi suka su koma gehe suna bautar Allah. Ila qaulihi ta'ala, har zuwa inda Allah ya ce fala ta'lamu nafsun, babu wata rai wadda ta san ma ukhfiya lahum, abin da an ka ɓoye ma muminan nan. Wata rai babu ta da ta rai ta annabi ce ko ta manzanni ce ko a'a ta aljannu ko ta mala'iku ko ta mutane, babu wata wadda ta san abin da an ka ɓoye musu min qurrata ayunun na tsawon idanu. Allah ka sa mu ciki. Mu tashi ta yanwa mu yi ayyuka na neman wannan aljanna. Hadisi na 13 ƙarƙashin wannan babi wanda yake shine hadisi na 1892. Wa an Abi Sa'idin wa Abi Hurairah radiyallahu anhu ma, da Abi Sa'idin da Abi Hurairah kowannen su an samu wannan hadisi ta hanya ta shi yasa an ka ce radiyallahu anhu ma, Allah shi yadda da su shi Abi Sa'idin da kuma Abi Hurairah. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce idza dakhala ahlul jannati aljannata yunadi munadin. Idan 'yan aljanna sune idza dakhala ahlul jannati, idan 'yan aljanna sun ka shiga aljanna, yunadi munadin, Allah zai sa wani mai kira ya yi kira. Kaga sai an ce munadin, inna lakum an tahyu, suna shiga aljanna sai a ce kai ku saurara, za ku yi ta rayuwa har abada, wala tamutu abadan, ba za ku mutu ba har abada. Diba duk mai arziki da ya tuna cewa zai mutu sai ka ji kawai sai ya je ya samu kariyar zai ci to wani ma dukiyar, sai ya je kenan wahalar banza ta masu kai bidata yanzu mutuwa zai shi barta. To amma ku ji bambancin daɗin lahira ko aljanna da duniya. An ka ce za ku yi ta rayuwa har abada, ba za ku yi ba, ba za ku mutu ba, shi aljin daɗi. Sai ce wa inna lakum an tasihhu ko tasahhau, lalle za ku yi ta zama lahiya kalau, lahiya lau, babu ɗan Kano ma bale basir, babu ciwon kai, babu zazzaɓi, fala tasqamu abadan, ba za ku yi rashin lahiya ba har abada, ba abadan abadi ba. Amma kaga duniya kuna sai ka ji shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa ma an hita da shi waje wurin me gidan lahiya. Kuna nan tare da wani sai ka ji an ce muku wane yau an kai general, babu mi ko ya dan fara kiran su da sun fara tutsa mai allura, duk abin bai daidai ba, sai ka suna cewa to gaskiya suna ba da shawara a ina general. An ka zo general sai ka ji an ce an yi rufaɗin shi na saukan da ta sai a yi rufaɗin shi na zuwa kabari. Zuwa kabari eh. To amma ita aljanna da an shiga sai Allah ya sa mala'ika shi kira ya ce, wa ko Allah ya sa mai kira ya kira ya ce ba ku rashin lafiya. Wa inna lakum an tashibbu, za ku yi ta zama samari kakakau, fala ta haramu abadan, ba za ku tsufa ba har abada. Yanzu ku dubi wasu mu nan, an kace cikin geme na kana da bakin gashi aiki ya same ku. Wasu ku ko gemen ba hito ba su yi balle ma su balle shi bakin shi ko hitowa bai yi ba. To wallahi wane wata talla sake shiri a kwana a tashi. Wallahi. Gemen zai hitowa, shi na hitowa sai mi kai ta sa'ada ɗayan ka sai ka gama ka gaji ka bari shi, wallahi haka nan ya wurwure ya wurwure. Kuma in ma a ce Allah ya halicce ka baka geme, ai ga mata nan ba su geme, amma dai sai jiki shawara ta muke ko kana cin abin da jiki ka babbugowa ya riga an kai ƙarshe ya bari.
To amma ni'ima aljanna za a ce muku ba kai matashi ba, babu randa zaka koma tsoho. Ba ku sani sai nan gaba. Wani lattijo, wani tsoho ta fice mana kai ku ta roƙon Allah da Allah ya gwada mu kun tsufa. Mun ga ta a kai ko Allah ya ga Allah ya gwada mana tsufa. Sai yanzu ga mu shekaru sun harta ya dauri, sai mutum ka ina noma. Mu taso mu tai wurin karan. Mu yi kwana da daddare, wallahi da na zo gona da ban zo gona ba ɗaya gare ni, ban taɓa tashi in abin gaba. Amma yanzu ban zo komi ba, zamna karatun ga ɗan yanzu kun ga zaman ga. Yanzu mun ka daɗe hakan ga mun ka yi a guda da na tashi duk ban iya tashi wa da kaka tashi wa kasa, sai na tashi ina wani abin ga hakan ga nan jama'a je. To wanda suka yi mu shekaru kuma shi ko in ya tashi sai ya juya hakan ga ba tashi ma da muka yi ba, sai mutum kaga bai yiwa ya tashi sai ya juya ya daha ya mu mai an azo ga kafa, kaga barna ta yi. Sai ya ci wurin mutum biyu nan. Amma kai yanzu duk wanda aka so a yi wurin sallah ko cewa an kai ma da ai komi a dahe guwa yu da kai kasa ta shi ruɗe ta gare ka. To a kaga ni'ima aljanna sai Allah ya ce za ku yi ta zama a faɗa mu za su zama matasa yara sha ba ku zama ba ku tsuwa har abada. Wa inna lakum an tan'amu fala sai asu abadan, kuma za ku ni'imtu ni'imar da ba ku yanke tsammani daga gushewar ta har abada. Don Allah ku rantse min da Allah ko ku samu wani mutum saboda ni'imar da yake ciki, in ta mulki ta, in ta dukiya, in ta lahiya, in ta mishice, ya rantse da Allah ba ta gushewa, shi na nan cikin ta har abada. Eh? Duk ketar da kaga suna yi maka su suke yin ayyukan addini da kuɗin, duk gudun nashi kai wannan jarin hekare. Kaga shi ne ma yana da tabbacin cewa wannan ni'ima ba mai ɗoriya ba ce. To amma a cikin aljanna Allah zai sa ayye kuwa a faɗa mai aljanna, Allah ka sa mu na ciki. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Hadisin mu na 14 a ƙarƙashin wannan babi, wanda yake shine hadisi na 1893. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce, inna adana maq'adi ahadakum min aljannati an yaqula lahu, lalle mahi zama ƙasa ƙasa ga mazaunin ɗayanku a cikin aljanna, wanda shine mahi masa wurin zamansa shine mahi zama ƙasa a cikin aljanna, to shine wanda za a ce ma tamanna, tamanna, kai iyaka burin ka burici mi kaka so. Kamar yanzu a ce duniya an baka buɗaɗɗen cek, cika ma kanka, mai gida ya yi sainin kai za ka cikawa ka tai ka ɗibi abin da kaka so. Don Allah nawa za ka yi? Wannan ana irin tattauna, wani ya ce trillion, ya ce to kaga na haka, wani ya ce biliyan kaza, wani ya ce kaza. To a aljanna za Allah wai wanda masauki ne yake shine mahi zamawa na ƙasa, to shine wanda za a ce ma mi a gurin ka, duk iya gurin ka yi gurin. Fa yatamanna wa yatamanna, annabi ya ce yayi guri, yayi guri. Fa yaqulu lahu, sai a ce mai hal tamannaita, shin ka yi gurin ka kare duk abin da shi a gurin ka? Fa yaqulu na'am, sai ce eh. Fa yaqulu lahu fa inna laka ma tamannaita wa mislahu ma'ahu. Aljanna sai a ce duk abin da ka gurace kana son ka ga kasa mallaka, ina son gida mai mataki iri kaza, mai kaza, mai kaza, mata kaza, da abin da ya kama, sai a ce to an sake ma riɓin riɓi, an sake ƙara ma wasu riɓin bancin wannan gurin naka. A can baka buɗaɗɗen cak kamar dan ce ka gama cewa biliyan 10 haka sosai, mai abin ga ce a to a cika 20. Ka ce tiriliyan haka ce cika biyu. To ka ji sai ka gama gurace ko aljanna. Aljanna Allah haka annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya sa mu ciki. Amma kuma kun ga a can baya dai hadisi da muka taso annabi ya faɗa mana abin da ka sa a same ta. Me ka sa a same ta? Imani da Allah, imani da manzo Allah. Mun waɗe miya imani da Allah sharuɗa na guda huɗu. Miya imani da manzo Allah, kai yadda da akwai Allah na farko, kai yadda da cewa shi an mahalicin komi da komi, kai yadda da cewa me shi abin bauta babu wanda ya ce, kai yadda da mi sunayensa da sifofinsa. Wannan shine imani da Allah ya kumsa. Imani da manzo Allah fa, yi masa biyayya ga abin da ya ba da umarni, sannan kuma duk gasganta shi ga abin da ya ba da labari. Duk abin da manzo Allah ya ba da labari zai faru, da wanda ya wuce can baya, da wanda aka cikin yanzu, da wanda ya ce za a iya faru nan gaba, ka yadda. Na mi nisanta kuma abin da ya tsawatar, kuma baka ibada dai, baka ibada sai abin da annabi ya shar'anta, baka wuce, baka bid'a kenan, kai ba dan bid'a ba. To waɗannan su ne sharuɗan wa imani. Ba wai ya kaji mutane, an wani mutane ga himu suna tutiyar Allah suka so, suna son Allah, masu Allah na, sai Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai kun bi manzo Allah, ku bi ni.
Don haka duk wannan ba wai ribidin lebo na ba, ayyukan su za su tabbatar da cewa ka yarda da manzo Allah. Sai hadisin mu, hadisi ne 10 ƙarƙashin wannan babi. Hadisi ne kuma na 1894 a cikin wannan littafin na Riyadus Salihin. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, inna Allah azza wa jalla yaqulu li ahli aljanna, lalle Allah mai girma da buwaya zai ce ma 'yan aljanna, Allah mai girma da buwaya zai ce ma 'yan aljanna, ya ahlal jannati, ya ku 'yan aljanna. Fa yaquluna, sai 'yan aljanna su ce, labbaika rabbana wa sa'adaika. Allah ka samu na cikin wannan su ce haka, karɓa maka ya kai Ubangiji mu tare da samun arzikin samun aljannarka. Wal khairu fi yadayka, ya Allah, za su ce duk alkhairai suna ga hannayenka. Wannan yana ƙara tabbatar da kamar yadda nace ko daga cikin iman da Allah tabbata ma abin da ya tabbata maka ne na siffa ko suna. Kaga sai sun ka ce alkhairi yana ga hannayenka. Allah ya tabbatar maka ne da hannu ko bai tabbata ba? Abin ga sun ka ce ai Allah kuddaro na ba kowa haka ba arziki ba, sai ya bar mutane tambaɗe lalace, mutum na tafi da kuɗi. Sai sun ka ce yadullahi maghlula, sai Allah ya ce a'a, gullat aidihim wa lu'inu bima qalu, sai ce bal yadahu mabsudatan yunfiqu kayfa yasha. Allah hannuwa ne ba sun ka ce Allah riƙewa shi kai ba, ai talaka ko ne zamani sun yi a'a. Sai Allah ya ce yadahu, kaga Allah yana siyasa nan ma sun ka tabbatar mai alkhairi yana ga hannuwanka. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, hal raditum, ya aljanna, an shiga aljanna, Allah samu na cikin sadada wannan, ya ce kun amince, kun sami yadda. Fa yaquluna, sai su ce, wa malana la narda ya rabbana, ya Ubangiji mu, me zai sa ba za mu yadda ba? Wani a wata ni'ima akwai wadda ta wuce wannan wadda muke ciki da za mu ci ba mu yadda ba? Wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqika. Allah, yan aljanna, ka ba mu abin da baka ba wani ɗaya ba daga cikin halittunka ba, domin ai dabbobi turbaya za mu shi su. To amma mu sai kai mana sakamako, kai mana idanu, kai mana kunne, kai kaza kace, amma in muka aiki da su na ƙwarai zaka ba mu sakamako, kuma ka ba mu, ya Allah, ka ba mu abin da ka ba wani ba ɗaya daga cikin halittunka. Fa yaqulu, sai ya ce, ala u'dikum afdala min zalika, ku saurara, shin ba zan ba ku abin da yayi wannan ni'imar da kuke ganin kuke ciki ba, ita ce aljanna? Fa yaquluna, sai su ce, wa ayyu shay'in afdalu min zalika, ya manzo ya Allah, wani abu ne yahi wannan daɗi ya kai daɗi? Misali yanzu ko wannan duniya dai kamar muka misali, akwai wani hotel idan aka kai ka, kai zaka ce gaskiya wannan aljannar duniya ta gana haka, ai duk duniya babu wani wuri wanda ya wannan. Amma da an cire ka da nan, amma lokacin da baka shige shi ba ko kake ciki ne, gana haka babu wani wuri ne, da an kai ka wani saka ce, oh, ashe wancan local na ashe bai kai ba. To sai nan cikin aljanna sai su ce, ya Ubangiji, akwai wani abu da yayi? Fa yaqulu, sai Allah ya ce, uhillu alaikum ridwani, yanzu ina son in saukan muku, in yarda muku da yardata, don yarda Allah ita ko tahi zama cikin aljanna. Yace fala askhatu alaikum ba'dahu abadan, idan ni saukan muku da yardata ba zan yi hushi da ku ba har abada. To wannan yardar ta tahi zama cikin aljanna daɗi. Ai Qur'ani ya ce lillazina hasanu husna wa ziyada, waɗanda sun ka kyautata, sun ka tabbatar da tauhidi nan duniya da biyan manzon Allah, suna da husna aljanna. Sai Allah ya ce mi wa ziyada, ziyada din shine ridwan Allah, yarda Allah. Haka kuma nan cikin suratul abi ga qafal Qur'an al-Majid da Allah subhanahu wataala ya ce mi lahum ma yasha'una fiha, sai ya ce waladaina mazid. Yan aljanna suna da duk abin da suka so cikin aljanna. Sai ce amma kuma akwai wani ƙari da muke da shi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ru'yatullah shine ganin Allah. Da lokacin da za a zo Allah shi yayi, yan aljanna na ta, ya Ubangiji, mu ba mu da wata buƙata, kuma komi mun yadda da yadda kai mana. Sai Allah ya shaye hijabin da ya sa nan duniya babu mai gani ne, babu wanda taba gani ne. Sai ya ana ganin Allah, sai aljanna gaba da duk amanta ni'imar da an ka taba gani ta cikin aljanna. Kai sai an sa mala'iku na wankala wuyayen yan aljanna da ƙarfi a maishe su don ganin Allah din ya mantar da su ni'imar aljanna. Allah ya sa mu dace. Muttafaqun alayhi. Hadisi na 16 wanda yake shine hadisi na 1895 a cikin wannan littafi. Wa an Jabir ibn Abdullah, an karɓo daga Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kunna inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun kasance muna inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa nazara ila al-qamari lailatul badri, sai manzon Allah ya dibi wata Radda wata ya kai lailatul badr, shekaran jiya mun yi bayani ko duk kuma an riƙe shaharu sunan kwanakin wata ɗin gaba da hilal yana jinjiri sanda ya hito, saboda daga muryar da aka yi ga wata gashi gashi ya hito. Ya an ce kamar ana nufin shi kokon na wata. Idan an ka ce kuma badar ana nufin sanda ya kai 12, 13, 14 ko kuma 13, 14, 15, kaulani na malamai. Kun gane ko? Sai ya ce wa qala, sai ya ce innakum satarawna rabbakum iyanan. Annabi ya ce lalle sai ku yan aljanna sai kun ga ubangijin ku iyanan, gani na ido wa. Kun gane ko? Kama tarawna hadal kamar, ya ce yadda kuka ganin wanga wata gashi nan, kun ga idan ya hito ya kai wannan ba, sai ce la tadamuna fi ru'yatihi, ba za ku yi tukudadde ne ba wurin ganin. Yanzu in wata ya to duk duniya akwai wanda sai ya tura wani kada Allah ku sami can ni ka kare ni ban gani ne. Sanda ya kai 14 ko 14, 15, akwai wanda ka tura wani. To haka annabi ya ce, amma su yan ɗari kusan ce ba za a ga Allah ba a lahira. Wa wujuhun yawma idin nazira, sai sun ce wasu huskoki wannan rana masu jira na jira za su yi. Wasu ce nazar ba ce nan, ba su san cewa nazar idan yayi ta'addi da ila ba yana nufin gani ba. Kuna eh to alinta wai wasu sun ce wai alinta zaru wancan zira aka ne ila rabbiha nazira ɗin nan. To kuma ya zaka yi da Allah subhanahu wataala cikin suratul Mudaffifin inda ya ce mi kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubuna, kai ce kalla innahum an rabbihim yawma idhan lamahjubuna. Lalle su kahirai da mushrikai game da ubangijin su za a sha maka su ba za su gane ba. Kenan waɗanda ba su ba mafhul mukhalafa za su gane. Wasu suka ce da Allah ya sauka, Allah ya kare mu daga biyar shubha. Shi yasa na ga ya kamata misali ta nan da za mu sawa zai walwale mu waɗannan shubuhohin. Kuma mutum ta shi kame mai kai wai dalili ne malami ne haka ya ce mai gashi. To manzo Allah kararrashi da kuwa ya ce iyanan wa sai da ya ce iyanan gani na ido za ku gana Allah. Allah ya sa mu ga Allah a can lahira da a can aljanna. Hadisi na 17 cikin wannan littafin ko cikin wannan babin, wanda yake shine hadisi na 1896, kuma shine hadisi na ƙarshe cikin wannan littafin na Riyadus Salihin. Allah ya kawo da mana ƙarshen hadisi na ƙarshe, shine hadisi na ƙarshe. Wa an Suhaib radiyallahu anhu, daga Suhaib Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce idza dakhala ahlul jannati aljannata, idan yan aljanna suka shiga aljanna, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah wanda yake albarka su ta yawaita kuma ya ɗaukaka zai ce turiduna shay'an azidukum, wa yan aljanna kuna son wani abu ne in ƙara muku, kuna son wani abu in ƙara muku? Fa yaquluna, sai aljanna ya ce alam tabyad wujuhana, ya Allah ashe ba ka sa huskokin mu sun zama farare karɓa? Dan ma Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Allah ashe ba ka mai da huskokin mu farare karɓa? Alam tudkhilana aljannata wa tunajjina minan nar, kuma Allah ashe ba ka nisantar da mu daga wuta ba kuma ka samu aljanna. To suna cikin, to suna kamar misali Allah wane da daɗi za ka ƙara mana bayan wannan, ga huskokin mu kasa sun zama horare, ga muka shigar da mu aljanna ka tsiratar da mu daga wuta. Fa ya kashifal hijab, to nan Allah zai jayi zai kwashe wannan hijabin da yasa wanda duk halittu ba za su gane ba. Fa ma udu shay'an ahabba ilaihim min nazar ila rabbihim, duk an aljanna za su ce cewa ba a taɓa ba su wani abu ba duk aljanna gar sun ka daɗe ciki kamar ganin ubangijinsu. Allah ka sa mu ciki. Rawahu Muslim. To wannan shine ƙarshen wannan littafi na Riyadus Salihin. Muna fata abin da muka karanta tun daga farkon hadisi na ɗaya zuwa hadisi na 1896 su littafin a Riyadus Salihin ne kumsa. To muna fatan jan da mun kai da jan baki da fassarawa da bayani wanda ba daidai ba Allah shi ya muna. Allah ya cire daga cikin zukatan ku. Wanda mun kai faɗi daidai da jan bakin da fassara da bayani Allah shi ba mu ladan faɗi kuma Allah ya sa mu aikata. A za mu ka za mu abin ga muna magana za mu aikata, Allah ya sa mu aikata. Malam ya zure da wata aya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, lalle wadanda sun kai imani, mun yi bayanin imani, wa amilus salihati suka yi aiki na gari, mun yi aiki bayani aiki na gari can baya. Aiki na gari yana da sharuɗa guda nawa? Guda biyu. Madalla dai na yasu ana mahala. Aiki bai zama na ƙwarai ba ni na zan gyara aiki na ba ko gyara duk mun yi waɗanga abubuwan wancan baya ba ku riƙe wannan. Aiki na ƙwarai shine aikin da ya samu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. La ilaha illallah ikhlasi, akwai cewa don Allah na an kai shi wannan aikin. Sannan na biyu mutaba, akwai bibiya annabi ciki. Shi sharadin zama aiki na ƙwarai.
Arwallaka ba ta kware ta ba, matuƙar ba don Allah ka yi ta ba, ko ka yi ko wa'ayanta da manzo Allah yi ta, sai ya zama don Allah ka yi ta. To in ka yi kuma wa da manzo da Allah ya yi ce ka don Allah ka kai, sai zan baka yi ta yadda manzo Allah ya yi ba, kuma babu ta. Haka sallarka, haka mi, haka mi. Don haka aiki bai zama na kware kowane iri sai ya shirya waɗannan sharuɗa. Sai ya ce yahdihim rabbuhum bi imanihim, Ubangiji su zai shirya da su saboda imanin da suka yi zuwa ga aljanna wadda ke tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na gudana a ƙarƙashin ta. Ƙorama nawa na? Ƙoramun aljanna guda nawa na? Ƙoramun aljanna guda nawa na? Wallahi kun cika sakaci. Shi yasa nace ku kun ɗauki kanku ba ɗalibai ba, kuma da kanku ta'abbudan. Yawwa, ai adadin su ne kaka ba mu. Ƙoramun aljanna duk mun haɗi. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, wa anharun min asalin musaffa. Ƙoramun aljanna guda huɗu na kawai. Wanda ya ce sun wuce haka nan shi akwai buƙatar ya kawo dalili. Ƙoramu da na ruwa, da na madara ko nono, da na giya, da kuma na zuma. To ka gani kuma duk mun yi ta faɗi waɗannan abubuwa. Ku jibi lambobi huɗu. Ta tajri min tahtiha al-anhar fi jannatin na'im, a cikin aljanna. Da'awahum fiha, 'yan aljanna abin da addu'arsu da suke yi a cikin suna ta subhanaka allahumma, mu ma muna ma cewa subhanaka allahumma, wa tahiyyatuhum fiha salam, abin da aka gaisa yan aljanna suna da assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wa akhiru da'awahum, ƙarshen addu'arsu suna cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ma ce alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi hadana li hada, mun gode ma Allah wanda ya shirya da mu ga wannan musulunci. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, ba mu kasance za mu zama shiryayyu ba dan da Allah ya shiryar da mu ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allah kai tsira da aminci ga Annabi Muhammad da alayen Annabi Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai tsira da aminci akan Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad, Allah kai albarka ga Annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da alayen Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai tsira da aminci ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad, akai albarka ga Annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da ala Muhammad, kama barakta, kamar yadda kai albarka ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Allah kai gode kake kuma abin gode ma. Qala muallifuhu, wanda ya wallafa wannan littafi, Yahya Nawawi, Yahya Nawawi shine Imam Nawawi, gafarallahu lahu, Allah ya gafarta masa, ya ce faragtu minhu, na ƙara rubutun wannan littafi, yawma lithnain, rana atanin ya ƙare rubutu, ya rubuta wannan littafi, rabi'a ashara ramadana sana, 14 ga watan Ramadana. Ku riƙe duk wannan, shi na da kyau. Ranar 14 ga watan Ramadana, shekara ta 170, shekara ta dubu ta ɗari saba'ina wa mi'atin, ta 170. Hijira na da shekara 170. Yau littafin ga shekara ta nawa kenan? Yanzu mun kare kuma na calculation. Bi Damashq, ƙasar Damashq, za ka sa 1448, sai ka cire 170 kawai. Za ka ga littafin ba wani ba ƙaramin littafi na ba. Karnuna, karnuna, karnuna tsere ma ya shekara ta kenan wanga littafin da ma eh oh 70 ko a'a shekara 670. Hijira na da shekara 670, 670 shekara hijira na da 670 an ka yi shi ya kare, sanda ya kare shi wa yau littafin shekara ta nawa? 778. Shi ya shekarun da 778 yau shekarun kare wannan littafin. To mu sai yau mun ka samu kare shi mu kuma. Amma ta Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.